Assalamu alaikum, sunana Zainab Abdullahi daga Shahidanmu TV. Barkanku da zuwa tattaunawa ta musamman domin fahimtar halin da ƙasar Iran take ciki a yanzu. A tare da mu akwai Dr. Nasir Hashim. Dakta, muna godiya da kasancewa tare da mu. Bari mu gaji zuwa ga tambaya ta farko. Menene matsayin Iran a cikin ƙasashen OIC a dangane da wannan lamari?
Na gode da kuka bani wannan dama domin tattaunawa akan abin da halin da ake ciki yanzu a Gabas ta Tsakiya, musamman tsakanin Iran da Israel a sahun farko, da kuma sauran ƙasashen duniya wanda suke mara ma ita Israel baya a sahun baya. To, na san insha Allahu kamar yadda kuka kyautata zaton cewa za a ansa tambayoyinku, insha Allah zan yi bakin ƙoƙari in yi haka din. Tambayanki shine menene matsayin Iran a cikin ƙungiyar OIC? OIC shine Organization of Muslim Congress. Ita OIC wata ƙungiya ce wacce aka kafa ta domin wato kare muradun musulunci. Akwai ƙungiyoyi da yawa na international organizations, kamar yawancinsu sun zo ne bayan yaƙin duniya na biyu. So akwai ankara, an ankare da cewa wato kamar ƙasashen yamma sun ƙoƙarin wato kakkafa wasu ƙungiyoyi domin kare muradojinsu, misali kamar a ce interest. Daga ciki kamar a Turai akwai NATO, wanda shi ƙawance ne na soji, wato ƙawance ne na yaƙi. Abin da daga farko dai shine cewa idan aka yaƙi ɗaya daga cikinmu, to kamar an yaƙi duk sauran ne. Kaga kenan yana da wahala a kada su, yana da wahala a kada ƙwaya ɗaya a cikinsu. Akwai kuma kamar misali a nan Afirka akwai irin su African Union, akwai irin su ECOWAS, akwai irin su ECOMOG. Dukansu wa'innan ƙungiyoyi ne wanda aka bayan yaƙin duniya na biyu. Duk yawanci ana ƙoƙari ne a daƙile wani yaƙin da zai iya ya faru, ko kuma a'a, idan yaƙin ya zo to muna da abin da za mu dogara da shi. To ita ma OIC kamar haka ne. Sun fahimci cewa idan suka tsaya ɗaiɗaikunsu akwai yiwuwan a tsitsince su ɗaya bayan ɗaya. Akwai matsala na siyasa, akwai matsala na tattalin arziki, akwai matsala na addini da al'adu, akwai kuma matsala na shi kamar yaƙi, military warfare ɗin nan kenan. To amma dai kasancewan shi headquarter ɗin wannan ƙungiya yana Saudi Arabia ne, kamar yadda headquarters ɗin United Nations yake America. Kaga kin ga advantage ne, akwai abin da ke ce mashi home advantage. Kamar yan ƙwallo ne ana match misali, sai ku tashi daga garin ku ku je wani gari ku je yin ƙwallo. Yan wancan garin yana ba kasafai ne ake zuwa garin mutane a ci su ƙwallo ba.
Haka ne.
Sabida akwai home advantage. Na farko akwai mutane around wanda za su yi boosting morale ɗinsu. Sannan kuma akwai dai wasu factors na gida. Kamar misali kilan shi kanshi filin ƙwallon su sun riga sun yi mastering ɗin shi, sun saba da irin wato contours ɗin, wato art structure ɗin da sauransu. So hakan nan shi wannan UN ya ba ma America dama kasancewan shi headquarters yana ƙasansu, kuma sannan tattalin arziki mafi ƙarfi at least dai a yan shekarun baya. To haka nan shi ma OIC da kasancewan shi yana Jidda a Saudi Arabia, sai ya ba ma Saudi Arabia kuma home advantage. Baya ga wannan kuma tarihi da addini ya ba ma Saudi Arabia ƙarfi, domin daga nan ne Allah ya taso da musulunci, daga nan Allah ya tasar da manzon Allah, daga nan kuma Allah ya a nan kuma Allah ya saukar da Qur'ani, kuma alƙibla ce ta musulmai. Duk wani mutum musulmi yana fata ya je Makka domin ya sallah, ya cika wani ɗaya daga cikin rukunonin addini.
Haka ne.
To wannan shine ya sa ko mutum ya yadda ko bai yadda ba, ya san cewa Saudi Arabia ta fi kowace ƙasa tasiri a wannan majalisar. Kuma kasancewan ƙasashe na masu wanda suke akan fahimtar musulunci na sunna sun fi yawa. Kin gane ai.
To wannan ma ya ƙara sawa Saudi Arabia na da tasiri, tunda ana kallonta kamar ita ce wato baya mai goya, wato baya mai ɗaukan nauyin dukkan wasu ƙasashe masu fahimta na sunna. Da ya kamata a ce Iran ce, kasancewan na farko su suna da tsohon tarihi na riƙe daula mai ƙarfi a duniya, kusan ƙarfi na ɗaya wacce ke bi mata ita ce Rome. Suna da hadara wanda yake ya yi shekara sama da 5,000. Suna da kuma al'adu manya-manya. Daga cikin al'adunsu wasu sun shiga cikin al'adun Larabawa, kuma Manzon Allah ya karɓe su. Kin gane ai? To kuma sannan su ma suna da tattalin arziki, daidai da yake cewa zagon ƙasa na duniya ya raunana tattalin arzikinsu, amma sun fi kowace ƙasa motsi a abin da ya shafi Musulunci da Musulmai. Kuma wannan ya zo ne bayan juyin musulunci da aka yi a 1979. Kafin nan Iran ba komai bace illa kamar yadda Saudi Arabia take wurin Turawan Yamma. In fact, kusancin Iran da America in particular ya fi kusancin da Saudi Arabia take da America yanzu. A wancan lokacin ba ka buƙatan ka karɓi visa in za ka je America, musamman a mutumin Iran. Sannan mutumin America bai buƙatan ya karɓi visa daga America yana so ya zo Iran. Ba wannan tarihi nake so faɗa muku ba, amma ina so in nuna muku cewa kafa daular musulunci shine ya ba ma Iran wato wani dama na wanda ake ganin ta a matsayin key, wato manya-manyan ƙasashe na musulunci wanda yake ya kamata a ce su ne za su shiga gaba a mara masu. Amma akwai matsalar factor na shi addini, akwai bambancin Sunna da Shi'a, to sannan kuma akwai shi ma religious, addinin ma generally. So wannan ya sa Saudi Arabia ta hau bisa sauran gaba ɗaya ƙasashen, ko da Iran ɗin ce, ko da Pakistan ce, ko da Turkey, ai suna ake ganin manya ɗin. So amma duk da haka ita Iran ɗin tana tasiri ƙwarai da gaske, tana tasiri ƙwarai da gaske, saboda na farko dai ita ce wacce ake ganin su kansu Turawa suka ɗauka a matsayin barazana a gare su. Ita ce suke ganin barazana number one. Kuma ko ita Saudi Arabia ɗin tana duk bakin ƙoƙarinta ta ga cewa dangantaka da Iran ɗin bai lalace ba.
To amma ya Dakta, me yasa suke ganin Iran a matsayin barazana gare su?
Eh, to ai abin da yasa za su ga Iran ba za su ga sauran ƙasashen ba, su ai ba su yarda da halin da yanayin da tsarin da ake tafiya da shi a duniya ba. Iran ba ta tsokanin faɗa, ba ta da tarihin tsokanin faɗa. Wannan ko mutum ya ƙi ko ya so ya san haka, tunda dai tarihi bai rubuta ba. A da can da kuma modern time. Da can dai lokacin tana daula shekaru dubanni baya sun yi rigima tsakaninsu da Roman Empire, wannan rigima ne, wannan yeman, wannan yeman. Amma ana miki magana a Iran ɗin yanzu, Iran na wacce take ƙarƙashin daular musulunci. Tana da ƙarfin da za ta yi attacking ƙasashe, ta yi duk abin da wasu ƙasashen masu girma suke, amma ba ta yi ba, saboda su Iran ta gini ne akan wato komi ana auna shi a ga matsayin shi a addinin musulunci. Kin gane ai? So wannan yasa ita bata suke ganin cewa to tunda ita tana akan cewa ba za ta ba da kai ba kamar yadda su sauran ƙasashe suka bayar, ko da Turkey ɗin ne, ai tare suke da Turawa. So tari da dama a baya Turkey kai tsaye ta nuna tana goyon bayan Isra'ila. Ba komai ba saboda kar su samu matsala da Turawan Yamma wanda ake ganin kamar su ne masu juya duniya. Kin san, na san kin san wannan concept da ake cewa, ake ce ma axis of resistance. To Iran ce take jagorantar wannan magana din, wannan tsari na axis of resistance, cewa mu a maimakon in dai ana so a zauna, mu zauna mai alaƙa da ƙasashen duniya har da na yamma, dole sai mun yadda da su, mun bi su a matsayin wato kamar subordinate. Ban san me za a ce subordinate ba. Suka ga cewa to ai resistance ɗin ma ya fi arha a bisa loyalty ko kuma obedience. Kin gane ai? A maimakon su ba da kai ya zama na sun ƙyale man su yayi arha, Ƙasansu a zo a kafa dakarun sojoji, a ɗebi wasu tattalin arzikin ba tare da suna so ba, ko suna so ko ba so a ɗiba. To ai gara su resistance, ya mafi arha. Alal aƙalla kuma dai cika wani obligation ne na addini. Allah bai tsara cewa kafirci shine zai iko da duniya ba. Amma idan kuka ga haka, to wannan kuma daga gare ku ne. Saboda haka Iran tana ganin cewa ba wani dalili da za a miƙa wuya. Ina in kin saurari jawabin Sayyid Qa'id kwanan nan, ina kamar shekaran jiya, yana cewa ba mu yadda da duk wani yaƙi da za a imposing mana ba, wato yaƙi da za a ɗora mana yaƙi da ƙarfin tsiya ba. Ba mu yadda da shi ba, ko ta yaya ne sai mu mai da martani. Sannan ba kuma mu yadda da a imposing mana peace ba. Kin fahimci abin da wannan yake nufi? Abin da yake nufi shine ko yaƙi ko zaman lafiya, sai dai idan a yi shi bisa ra'ayinmu. Ba wai a'a muna so mu zauna lafiya amma sai mun bi ku. Mu bi ku mu zauna lafiya, to wannan imposed peace ne. So zai ce ba su yarda da wannan ba.
A matsayinta na ƙasa musulma, ta yaya Iran ke nuna kishin musulunci a fagen siyasa da soja?